Yanzu yanzu labari da ɗumi sa, yayin da za ku ji cewa ƙasar Iran ta buɗe mashigar Hormuz ga dukkanin jirage. Masha Allah, muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo. Gwamnatin Iran ta sanar da buɗe mashigar Hormuz ga dukkanin jiragen kasuwanci domin su riƙa wucewa har zuwa ƙarshen tsagaita wutar da aka cimma. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana haka ne a wani saƙo da ya wallafa a shafukan sada zumunta, inda ya ce a cikin tsarin tsagaita wuta a Lebanon an ayyana cewa dukkanin jiragen kasuwanci za su riƙa wucewa cikin 'yanci ta mashigar Hormuz har zuwa ƙarshen wannan tsagaita wuta. Ya ƙara da cewa wannan zirga-zirga za ta gudana ne ta wata hanya da aka tsara tun da farko, wanda hukumar tashoshin jiragen ruwa ta Iran ta sanar. A wani ɓangare kuma, kafar yaɗa labarai ta Axios ta rawaito cewa jami'an ƙasar Amurka na cewa ana tattaunawa tsakanin Amurka da Iran akan wani shiri mai shafuka uku domin kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa. Rahotanni ya ce ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ake tattaunawa akai shine yiwuwar ƙasar Iran ta miƙa sinadarin uranium ɗinta a musayar Amurka ta saki dala biliyan 20 na kuɗaɗen ƙasar Iran da aka daskarar. Tirƙashi masu sauraron mu, me za ku ce dangane da buɗe wannan mashigar Hormuz da ƙasar Iran ta yi, wanda aka rufe ta tun bayan fara yaƙi tsakanin ƙasar Iran ɗin da Isra'ila da kuma ƙasar Amurka, wanda yanzu aka sami yarjejeniya cewa ƙasar kuma ta bayyana cewa ta buɗe wannan mashigar, wanda rufe ta sai da ya jawo matsalar tattalin arziki a duniya? Kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gode wa ƙasar Iran saboda buɗe mashigar Hormuz da ta yi. Tirƙashi, shugaban Amurka Donald Trump ya gode wa Iran bayan sanarwar da ta yi na buɗe mashigar Hormuz ga dukkanin jirage har zuwa ƙarshen tsagaita wuta. Trump ya bayyana haka ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, inda ya ce Iran ta sanar da cewa ta buɗe mashigar Hormuz ga dukkanin jirage. Na gode. Wannan na zuwa ne bayan Iran ta ce za ta bar jirage su riƙa wucewa cikin sauƙi har zuwa ƙarshen tsagaita wutar da aka cimma a yankin. Matakin buɗe mashigar Hormuz na daga cikin muhimman abubuwan da ake ganin zai rage tashin hankali a yankin tare da taimakawa harkokin kasuwanci na duniya, musamman ma a fannin man fetur. Haka zalika, za ku cewa ƙasar Iran ta yi maraba da tsagaita wutar Lebanon. Ƙasar Iran ta yi maraba da tsagaita wuta a Lebanon, inda ta bayyana ta da nasarar diflomasiya da kuma ƙin miƙa wuya ga zalunci na Hezbollah. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bakin mai magana da yawunta Ismail Baqaei ta ce Tehran ta kalli tattaunawar a matsayin wani ɓangare na fahimtar juna da Amurka da aka cimma ta hanyar Pakistan. Ya ƙara da cewa Iran a kodayaushe tana nanata buƙatar samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Ismail ya kuma yaba ƙoƙarin Hezbollah da kakakin Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bakir Ghalibaf, inda ya ce a saƙonsa da aka rubuta da Larabci a X cewa cimma tsagaita wutar ya faru ne sakamakon dagewar ƙungiyar ta Hezbollah. Tuma sauraron mai za ku ce dangane da wannan batu?